Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji dabara ta ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar don masu wa'azi su yi nasara a aikinsu na yaɗa addinin Musulunci. Abin al'ajabi har kullum kuma aka ce baya ƙarewa. Yanzu haka dai wata baiwar Allah da ta shafe shekaru tana roƙon Allah ya ba ta haihuwa. Ƙarshe dai an ce kyanwarta ce fa ta haife mata ‘ya'ya har guda uku, ta kuma tara mutane aka sha bikin suna.
Ga mu nan mun zo an tara mu dukkanmu, mun zo taya ta farin ciki.
Ɗa da mahaifi aka ce sai Allah, wani mahaifi ya haɗi dokin zuciya, ya kuma sheƙa barzahu, sakamakon ɓacewar ‘yarsa ƙwaya ɗaya tilo, tarƙash. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai, tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iyalan marigayi Alhaji Aminu Abdullahi CID Ɗorayi da na marigayi Alhaji Muhammad Garba Mamado na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Abdulaziz Muhammad Garba da amaryarsa Ablat Aminu Abdullahi CID Ɗorayi. Za a ɗaura auren ne ranar Lahadi 15 ga watan Disamba shekara ta 2024 da ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Ibrahim Audi Ɗorayi. Allah ya bada zaman lafiya, amin.
Ko gyara ya sani, ko ɓata ya sani.
Kwarai kuwa, wannan dai babu shakka, domin kuwa Hausa ana cewa dukkan gaggawar asara ta jirayi samu, sannan kuma kowa ya yaƙi to la shakka dai sarki ya taya. Wannan ta sa mu manoman jihar Jigawa muke nuna godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa umarnin da babbar kotun jihar Jigawa ta bayar, ma'ana dai court order na hana wasu mutane da ke kiran kansa a matsayin shugabannin ƙungiyar ta manoman jihar Jigawa. Wato dai All Farmers Association of Nigeria, Jigawa State. Mu ko manoma sai san barka tare da godiya da jinjina ga zababben shugabanmu da muke tare da shi, wato Injiniya Awwal Garba Ibrahim, bisa jajircewarsa da kuma cancantarsa da haƙuri akan wannan matsayi na shugaban ƙungiyar manoman jihar Jigawa. Wato dai All Farmers Association of Nigeria, Jigawa State. Injiniya Awwal Garba Ibrahim, mu je zuwa da yau da gobe da jibi, kai ne shugaban manoman jihar Jigawa bisa yardar mu manoma baki ɗaya. Wannan dai sako ne na musamman daga dandazon manoman jihar Jigawa ta hannun Comrade Ibrahim S. Ibrahim, sakataren ƙungiyar manoman alkama na jihar Jigawa.
Ko gyara ya sani, ko ɓata ya sani.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها.
Zakka haƙƙin Allah kuma tsarkin dukiya. A madadin ƙungiyar gamayyar hukumomi da kwamitoci da gidauniyoyin masu hidimar zakka da wakafi na tarayyar Najeriya, AZAWON, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Malam Muhammad Lawal Mai Doki Saraukin Sokoto, yana gayyatar hukumomi da kwamitoci da dukkanin gidauniyoyin masu zakka da wakafi da 'yan kasuwa da manoma da makiyaya da kamfanoni kai da dukkan al'ummar musulmi daga ko'ina zuwa wajen taron ƙungiyar na ƙasa na shekara-shekara karo na huɗu wanda za a yi a birnin Hadeja, jihar Jigawa. Taron zai gudana ne a ranakun 13 da 14 da 15 ga watan nan na Disamban shekara ta 2024 a babban ɗakin taro na School of Nursing da ke garin Hadeja, jihar Jigawa. Uban taro mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar CFR MNI. Shugaban taro kuwa Alhaji Dr. Mahmud Yayale Ahmad Ajiyan Katagum, tsohon sakataren gwamnatin tarayya da sakataren gidauniyar zakka da wakafi ta duniya Dr. Gazali Muhammad Annur. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga Injiniya Muhammad Lawal Maidoki, shugaban ƙungiyar AZAWON ta ƙasa.
والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum, bara ma mu yayi labulan shirin da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji dabara ta ɗaya Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar don masu wa'azi su yi nasara a aikinsu na yaɗa addinin Musulunci. Malam Ɗayyab, ya al'amarin yake?
Dabara ta ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar don masu wa'azi su samu nasara ita ce yin afuwa ga maƙiyanka a lokacin da Allah ya ɗora ka a kansu. Mun ga misali ƙarara a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kafiran Maka a lokacin da ya ci Maka da yaƙi, bayan azabtarwa kala-kala da suka yi masa da yaƙe-yaƙe da suka riƙa binsa Madina ana kafsawa. Amma sai ga su a durƙushe a gabansa, ya zo da rundunar da ba za su iya da ita ba. Ya ce, "Me kuke zaton zan aikata a gare ku?" Suka ce, "Kai karimi ne, kuma ɗan ɗan uwa karimi, ba abin da muke tsammani daga gare ka sai alkhairi." Nan take ya ce, "Ku tafi, din na ‘yanta ku, na yafe muku." Irin wannan afuwar ita take sa mutum ya rikide ya musulunta kuma ya zama mai tsananta soyayya ga wanda yake ki a da. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah kuma ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alƙiyama kuma, masu sauraro, sai rahoton samun wata ƙaruwa, amma fa can a wani gida, a daidai lokacin da wata kyanwa ta haife zankaɗa zankaɗan kyanwoyi har guda uku, wato dai ‘ya'yan mage, har ma kuma mamallaka waɗancan ‘ya'yan maguna suka ce fa ba su ga ta zama ba, har sai sun gayyaci ‘yan uwa da abokan arziki, domin dai su shaida gagarumin shagalin bikin raɗin sunan waɗancan maguna da aka haifa. Kar dai in ja ku da nisa, wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja ta halarci gidan wancan suna da aka gudanar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Rahotanni da Taska ta farauto daga mamallakiyar magen da ta haihu da a yanzu ake zancen suna, tsantsar soyayya da suke wa tsohuwar magen tasu tsawon loto ita ta sa suka yanke shawarar bayyana wa duniya farin cikin da suka wayi gari da shi a sakamakon haihuwar da magen tasu ta yi, duk kuwa da cewar magen dabba ce ba bil'adama ba. A cewar mamallakiyar magen mai suna Malama Aisha Falala Angali, ta ce ta daɗe tana ririta magen tata, kasancewar tun fil azal kakarta ce ta bata kyautar magen tsawon lokaci, kuma wannan haihuwa ita ce haihuwa ta huɗu. Sai dai haihuwa ta farko da magen ta yi ta game da motsuwar kai, wacce ta rikirkice, daga ƙarshe ita da kanta ta cinye ɗan da ta haifa.
Ni ce na karɓi haihuwarta, saboda lokacin ma da za ta haihu ɗaya ɗaya fito, ɗaya bai ƙarasa fitowa ba. Na zo zan ɗan jawo mata shi, sai na ga kamar mahaifan ne, to sai na ban mata shi, shine ta haifi 'ya'ya uku.
Yanzu haka dai Malama Aisha ta ce tsantsar so da ƙauna da take yi wa kyanwar tata mai suna Busu ita ce ta sa ta ɗauki matakin ware kuɗaɗe masu kauri domin shirya mata bikin suna a daidai lokacin da ta haife kyawawan magunanta guda uku, biyu mata ɗaya namiji.
Gaskiya na ji farin ciki sosai da ta haihu, na ji daɗi saboda ina ƙaunar magen sosai da sosai. Kakata ce ta bani ita, kuma yanzu Allah ya mata rasuwa, shi isa nake ƙaunar magen sosai da sosai.
A ƙoƙarin Taska na yin ƙwanta da zakara, ta ji ta bakin wasu mahalarta taron bikin raɗin sunan.
Ga mu nan mun zo an tara mu dukkan mu, mun zo taya ta farin ciki saboda bata taɓa haihuwa ba shekara 16 kenan yanzu. To take riƙe magen yadda kika san yadda ta haifa haka take ji da magen nan. To gashi nan kuma Allah ya kawo mata ita ma 'ya'ya har guda uku. To muna mata fata ita ma Allah Ubangiji yanda ya nuna mana na magen nan haka, Allah ya nuna mana nata haka dai da lafiya.
Ji daɗi sosai saboda ita ƙanwar maman ta bata taɓa haihuwa ba, shi yasa na ji daɗi sosai kamar 'ya'yanta ne maguna. Fatan da nake mata Allah ya bar su tare, ita ma ya kawo mata nata.
Daga ƙarshe kakar kyanwar Busu ta nuna farin cikinta.
A ai ranar da mage ta haihu amanan sama ta haihu cikin durowa, ba irin farin cikin da bamu yi ba, har kiɗe-kiɗe muka sa a ranar dan murna.
To fatan Taska dai shine Allah ya raya waɗancan 'ya'yan kyanwa. Fatima Alƙasim Reno Gwammaja, Taskar Labarai.
To Allah sarki, aka ce ɗa da mahaifi har kullum dai sai Allah. Yanzu haka dai a sakamakon tsabagen ƙauna irin ta tsakanin iyaye da ‘ya'ya, wani mahaifi da ya hallaka kansa ta hanyar kwankwaɗar wata mugunyar guba, sakamakon shiga ɗimuwa game da ɓacewar wata ‘yarsa, da ƙarshe dai kuma aka wayi gari ‘yar tasa an ce ta dawo gida har ma da niƙi-niƙin tsaraba.
Domin jin inda ɓatan yarinyar ya sanya sanadin salwantar rayuwar mahaifin nata. Ga Aliyu Halilu Ahmad Getso da ci gaban wannan labari.
Binciken da Taska ta yi da nufin gano dalilan da kan iza ɗan adam yanke ƙauna da ci gaba da kasancewa a raye duk da irin daɗin da rayuwa ta ƙunsa ga mai ita. An gano cewar soyayya da takwararta ƙiyayya na matsayin ababe biyu da idan kaifi da tsinin cikin su ya rifaci mai rai, ɗan adam baya jin bari balle ya ji kiranyan a yi kaza a bar kaza a gidan nan na duniya. Tarihi ya nuna yawancin mutanen da ake riska da ɗaukar nauyin halaka kawukansu a duniya, yawancin zukatansu ne suka yi nisan da ba za su ji kira ba. Ƙarshe abu in yayi abu, a wayi gari mutum ya kashe kansa ana zaune lafiya. Masana sun ce a yayin da miliyoyin rayukan jama'a ke salwanta kan abubuwan so da kuma abubuwan da suka fi tsana a duniya, a waje ɗaya wani likita ya ce ko mahaukata masu fama da hauka irin na tuburan kan so su ƙaurace wa mutuwa, yayin da waje ɗaya ake samun cikakkun mutane mahankalta a yanayin su zaɓi su bar gidan na duniya, kamar yadda a tsakanin nan aka samu wani ya rataye kansa har lahira domin kurin budurwarsa ta ce ba za ta ƙara ɗaga masa waya ba sai bayan Kirsimeti, da kuma wani mahaifi da shi ma ya kashe kansa ta hanyar shanye lita 2 na ruwan kemikal da aka fi sani da ruwan batir don kurin yarsa budurwa ta bar gida ba da izininsa ba can a Los Angeles ta ƙasar Amurka. Sanarwa daga rundunar 'yan sanda ta 911 da FBI da ke Amurka suka fitar sun nuna Mr. Ryan Brass ya kwashe kwanaki fiye da 10 yana neman 'yar tasa mai suna Kiyashi Ryan, da ci kuma ita ce silar tafiyar. Bayan jin ta shiru, gogon ya sheƙe kansa har lahira, a cewar FBI America. Sai dai kuma ga mamaki, ana tsaka da makoki sai ga 'yar marigayin cikin wata motar taxi ta sauka a ƙofar gida ɗauke da shirga-shirgan jakunkuna cike da tsaraba. Sai dai sauke jakunkunan ke da wuya aka shaida mata sakamakon tafiyar kiyawan ta zubar, tsohon ya aike kansa lahira kuma ya bari a rubuce cewar ba ke ba shi da cewar a shaida miki. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To an gaida ɗan Hausa. Hausa dai suka ce mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Wasu masu aikin ceto an ce sun kuɓutar da rayuwar wata yarinya bayan da ta shafe tsawon kwanaki a tsakiyar tekun Bahar Rum, biyo bayan kifewar kwale-kwalen da suke a ciki. Wakilin Taska ɗan mutanen Dawakin Kudu, Idris Muhammad Abubakar, shi ya lalubo wannan labari, gashi kuma da ci gabansa.
Hausawa dai na cewa wuya ba ta kisa sai kwana ya ƙare. Hakan ce ta faru ga wannan ƙaramar yarinya wadda aka ceto ta a shekaru 11 a duniya bayan da ta makale a jikin wani tub na taya na tsawon kwanaki 3, duk kuwa da kaɗawar guguwa da kuma igiyar ruwa mai ƙarfi a tekun na Bahar Rum, wato Mediterranean Sea. Masu ceto na wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira da Compass Collective sun ce suna kan hanyar su ne ta kai wani ɗaukin gaggawa. Kwatsam sai suka ji wannan yarinya na kururuwar neman taimako. Yarinyar da ba a bayyana sunanta ba, 'yar ƙasar Saliyo ce, ta shaida musu cewa sun kama hanya ne tare da wasu mutane 44 daga garin Sfax na ƙasar Tunisia. Kwale-kwalen nasu ya nutse kuma ana fargabar duk sauran 'yanci ranin sun rasa rayukansu a cikin tekun. Dubban 'yanci rani ne da ke ƙoƙarin shiga Turai domin neman ingantuwar rayuwa ke mutuwa a yayin irin wannan balaguro mai cike da haɗari a tekun a kowace shekara. Fatanmu a nan shine 'yan uwanmu na Afirka za a riƙa sara ana duban bakin gatari. Kada mafarkin samun rayuwa mai inganci wadda ba ta da tabbas ya riƙa sawa muna jefa kanmu cikin haɗarin halaka a ƙoƙarin tsallakawa nahiyar Turai ta barauniyar hanya. Hausawa dai na cewa ina amfanin baɗi babu rai. Allah shi kyauta. Idris Muhammad Abubakar, Dawakin Kudu, a Taskar Labarai.
Darkash, Idris sanar da ƙoƙari. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Abu namu maganin akwaɓe mu. Iyalan Alhaji Garba Haruna Garko da na Malam Muhammad Ali na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. A rushin ango Ɗahir Garba da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Aisha Ali Yusuf, sai kuma Nura Muhammad zai angwance da amaryarsa Sadiya Abubakar, wanda za a yi a ranar Lahadi 15 ga watan Disamba 2024 da misalin ƙarfe 11 na Safe. Za a gudanar da gagarumin ɗaurin auren ne a masallacin Juma'a na Tarauni da ke unguwar ta Tarauni. Sanarwa daga Suleiman Abubakar ɗan auta mai kifi. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtakar ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To barkanmu da dawowa. Idan shirin ya leƙa babbar kotun jihar Kano mai lamba 24 da ke zamanta a Miller Road kuwa, Alhamis ɗin nan ce aka ci gaba da sauraron shari'ar mutanen nan guda biyu da ake zargi da laifin garkuwa da mutane da kuma laifin kisan kai. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda Abubakar Abdulkadir Uran na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Tun da farko dai an gurfanar da matasan da suka haɗar da Abdulaziz Adamu, lakabin Mai Kayan Miya, da ke yankin ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu, da kuma abokin birnin nasa mai suna Abdullahi Alhassan, mazaunin unguwar Mariri a nan Kano, bisa zargin su da laifukan haɗa kai don aikata laifi da laifin garkuwa da mutane da kuma laifin kisan kai, laifukan da suka saba da sashe na 97 ƙaramin kashi na 1 da sashe na 273 da kuma sashe na 221 na kundin Penal Code. Kunshin tuhumar da aka gabatarwa kotun dai ya bayyana cewa a ranar 16 ga watan Yuni na shekara ta 2023 ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare ake zargin matasan biyu sun haɗa kai sun kuma yi garkuwa da wani mai suna Alhaji Mustapha Alhassan, ɗan uwa shaƙiƙi da ɗaya daga cikin wanda ake zargin, a yankin ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu, bayan kuma sun karɓi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 15. Ake zargin sun yi amfani da wani jibgegen sanda sun yi talabtawa wanda suka sace a ƙirji da kansa har sai da ya cimma sa'i. A zaman kotun na wannan rana dai da aka sanya domin fara gabatar da shaida cikin shari'ar, lauyan gwamnatin jihar Kano Barista Lamido Abba Soron Ɗinki Da lauyan wanda ake tuhuma na biyu, Barista Husaina Ahmad Makari, sun halarci zaman kotun, sai dai kuma kasancewar lauyan wanda ake tuhuma na farko bai samu halartar zaman kotun ba. Sai mai shari'a Justice Aisha Mahmud ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 19 ga wannan wata da muke ciki domin sauraron shaida cikin shari'ar. Kana kuma kotun ta umarci a ci gaba da tsare waɗanda ake zargin a gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo a ɗora. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
Har yanzu dai muna kan wannan batu na kotu, amma daga can birnin London, inda wata kotu ta umarci wani mutum da ya biya tarar zunzurutun kuɗi bayan da ta same shi da hannu dumu-dumu da laifin jefar da guntun taba sigari. Wakilar Taska Khadija Lawan Sandaneji na tafa da ci gaban wannan labari.
Taba sigari dai na ɗaya daga cikin abubuwan da za a iya cewa suna zamar wa masu ta'ammali da su alaƙaƙai, duk da irin gargaɗi da jan kunne da tambihi da kuma tunasarwa da masu ruwa da tsaki, musamman gwamnatoci, ke yi tsawon shekaru game da haɗarin shan taba sigarin. Hakan baya hana galibin masu shan ta shiga taitayinsu. Ta kai ta kawo har hukumomi sun tilasta wa kamfanonin taba sigari rubutawa baro-baro a jikin kwalinta cewa shan taba sigari na kisa, amma dai ƙememe sai ka ga masu ta'ammali da ita sun shagaltu sun sha kulatin ɓangaro abinsu. To da yake illar taba sigarin bata tsaya kan masu shan ta kaɗai ba, hakan ta sa hukumomi sukan bujiro da dokokin hana shan taba a bainar jama'a don ƙauracewa cutar da sauran jama'a da ba su ji ba ba su gani ba. A ƙasashen da suka ci gaba, yin karan tsaye ga irin waɗannan dokoki ka iya jefa mutum halin tsaka mai wuya. A nan ma hakan ce ta faru, inda wannan ɗan tahaliki ya tsinci talatarsa a Laraba. An umarci wannan mutumi da ya biya tsabar kuɗi sama da fam 800 bayan ya jefar da guntun taba sigari a kan titi. Mutumin mai suna Carl Smith daga yankin New Addington da ke kudancin birnin London ya gurfana a gaban kotun majistiri ta Bromley a ranar 3 ga watan Disamba da muke ciki. Mr. Smith ya amsa laifin karya tanadin sashe na 87 da dokar kare muhalli ta 1990, kuma an umarce shi da ya biya fam 833. Hukuncin shine irinsa na 12 da aka gabatar da ƙara a kansa a gaban kotu a yankin Bromley tun farkon watan Satumba, inda masu laifin suka biya jimillar kuɗi har fam 6,129. Wata babbar jami'a a majalisar kula da yankin na Bromley da ke sanya ido kan kare haƙƙin jama'a, Angela Page, ta ce, "Ba mu da sha'awar gurfanar da kowa, amma zubar da shara barkatai babbar matsala ce wadda ke jawo kashe miliyoyin kuɗaɗe domin tsaftace tituna." Ta ƙara da cewa za su ƙarfafa wa kowa da kowa ya nemo kwandon zuba shara ko kuma ya rinka ɗaukar tarkacensa zuwa gida, domin kuwa suna buƙatar dakatar da zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba. To ai da ma an ce kowa ya ƙi jin bari zai ji hoho. Allah ya kyauta. Khadija Lawan Sani Daneji, Taskar Labarai.
To anan kuma da alama dai matsin tattalin arziki ba wai iya abinci ko abin sha ya tsaya ba, an ce har ma da man da za a shafa a jiki, inda wasu rahotanni ke bayyana yadda al'umma suka koma shafa man kaɗe. Ko menene man kaɗan? Khadija Bakwakwalli ta yi nazari akan wannan labari, ga ta kuma da rahoto.
Kafin wannan lokaci dai da mafiya yawan magidanta ke fama da yau da kullum wajen abin da za a ci ko a sha, za ka tara an siyo mayukan shafawa kala daban-daban, musamman ma a wannan yanayi na sanyi. Sai dai kuma batun ya canja salo. Wani bincike da Taska ta gudanar ya gano duk da shigowar sanyi gadan-gadan, akwai ƙarancin cinikin mayukan a kasuwa, ta inda wani mai siyarwa ya shaida mana.
A gaskiya za mu ce mun gode Allah, amma kamar da yadda muke ciniki kamar da yanzu da akwai bambanci. Da in ka zo nan ma ka samu ma ka ci abinci ma ba za ka samu damar ka ci abinci ba saboda yawancin jama'a. Amma kin ga yanzu ga mu muna zaune, mutum bai fi kamar mutum 10 ba, su ne suka zo gurinmu muke ɗan sallama su. Amma yanzu muna ta dai godewa Allah, yanayi ya yi tsada.
Tsada ta yi yawa, Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan yanayi na rayuwa.
Da yake kuma rashin cinikin bai tsaya ga manyan 'yan kasuwa kaɗai ba, Taska ta tattauna da masu siyan mayukan su kai cikin unguwa su siyar, inda masu siyarwa suka bayyana damuwarsu game da cinikin.
Gani na zo siyan man, ni siya nake, ina yin irin na kullun nan basilin, ina ɗan kukkullawa. Ina ɗan kukkullawa tun yana ₦5, ₦10 muke ta daddafawa. To yanzu kuma gashi mun koma ₦100 100 muke kullawa saboda yanayin rayuwa. Kasuwancin ma gaba ɗaya sai haƙuri.
Cinikin da da yanzu wanne ne kika ga ya fi?
A'a, da an fi ciniki. Ina da gami. Ai da an fi ciniki. Da yanzu kakar mai an dinga zuwa ana sara, ana cewa ana son kaza, a kai waje kaza, a kai waje kaza. Amma yanzu dai sai godiyar Ubangiji, sai dai Allah ya dafa mana.
Wani bincike da Taska ta gudanar ya gano cewa tuni aka koma shafa wa yara man oyal da man kaɗanya a wani salo na gujewa fitar yara fururu. Fatan Taska dai Allah ka sauƙaƙa wa al'umma. Khadija Baƙwaƙwalli, Taskar Labarai.
To sannu Khadija. To anan kuma an ce dai ciwon sanyi, wato dai toilet infection a turance, na ɗaya daga cikin abin da ya fi damun al'umma a wannan lokaci. Za ku ji ko mene yake kawo wannan ciwo tare da wakiliyar tamu Amina Bello Muhammad Hausawa.
Ciwo na sanyi dai ciwo ne da ke yaɗuwa a tsakanin al'umma, musamman ma tsakanin maza da mata, inda a wasu lokutan ciwon kan yaɗu ta hanyar amfani da banɗaki mara tsafta ko kuma ta wasu hanyoyi daban-daban. A wannan zamanin da muke ciki dai, mata na yawan ƙorafi kan yadda suke kamuwa da ciwon na sanyi samfurin infection, wanda hakan kan haifar da ƙorafi a tsakanin zamantakewa ta iyali. Baya ga fuskantar ƙalubale da cutar kan jefa mai ɗauke da ita, hakan ce ta sa wani masanin cututtuka da maganinsu, Dr. Adam Yusuf Mai Salati, ya bayyana hanyar da ake kamuwa da cutar.
In aka yi rashin sa'a mai infection mai ƙwayar cuta ta shiga cikin wannan ɗakin ta yi fitsari, ita kuma ta shiga ta wuka ta tsuguna ta yi fitsari ita ma kanta ba tare da kiyayewa ta yi flushing ko ta kwarwa ko ta tsaftace ɗakin ba, dole wannan ƙwayar cutar za ta yi affecting ɗinta, za ta shiga cikin jikinta. Dole kuma ta shiga jikinta za ta zama mai yaɗo, za ta dinga yaɗa ta a cikin gari.
Kazalika likitan ya bayyana wa al'umma mafita kan maganin cutar.
Matakin da ya kamata mai saurare ya fara ɗauka shine wajibi ne idan ya ji fitsari tabbatar da cewa a ina zai tsuguna ya fitsarin. Idan kina da wadataccen ruwa za ki je baɗaki kina da wadataccen ruwa, flushing kafin ki kwara ruwa. Idan babu wadataccen ruwa, yi fitsarin ki a tsaye, in kin gama ki wanke kafafuwanki, ba laifi ba ne a shari'a.
Akwai buƙatar dai al'umma su riƙa tuntuɓar masana harkokin lafiya da zarar sun ji canjin yanayi a jikinsu. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Sannu Amina. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, muna yi wa ɗaliban makarantar Nuruddin Islamiyya Madobi fatan alheri da ban gajiya. Sakamakon ziyarar da suka kawo wannan gida namu na Rediyo Kano, har ma kuma suka shigo ɗakin namu na Taska. Da fatan dai an koma gida lafiya. Allah ya bar zumunci. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Lurwani Ismail Garu da Abubakar Balarabe su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husain Kabir Minjibir nake cewa, wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.